Sannu da fitowa.
Yauwa.
Ya kike, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mama, ya kowa da kowa? Na yi matuƙar farin ciki da murna da Allah ya nuna mana wannan lokaci da na ziyarci ƙofar gidanku domin in gana da ke mu yi magana bisa umarni na 'yar uwata da ta yi a kaina, wanda kuma ina ganin dukkanin abin da ta yi nuni a gare ni da shi, na tabbatar ba za ta yi min nunin da zai zama na ya cutar da ni ko rayuwata ba. Don haka ne ma ina son farin cikinta, ina son duk abin da zai zama na farin ciki a gare ta, shi yasa na taso na zo gurinki domin mu gana, mu tattauna, mu yi maganganu waɗanda kowa zai fahimci juna tsakanin ni da ke. To duk da haka na zo in yi miki bayanin kaina kenan a matsayin masoyi wanda na zo gurinki a yanzu domin mu yi magana, mu fahimci juna.
Dama mu ba komai muke nema ba, zaɓin Allah muke nema. Duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Ai ina son Safiya, duk abin da ta bani ba zan iya amincewa ba, na san ba za ta mana zaɓi na rashin alheri ba.
To, gaskiya ne, na ji abin da kika faɗa kuma na gode. Duk da yanzu da akwai yanayi na lokaci da babu, wadataccen lokaci ne da mu. In Allah ya yarda yanzu za ki bani lokaci wanda zan dawo mu zo mu samu mu zauna mu yi maganganu sosai wanda kowa zai gamsu da kowa tsakanin ni da ke. Wannan shine kawai kuma abin da ya rage, kowa zai tafi da tunanin kowa, kowa zai tafi da shauƙin kowa a cikin zuciyar shi. Kowa ya gamsar da kansa kenan. Ko?
Sai babu damuwa insha Allah.
Shikenan, babu damuwa. Yanzu wane lokaci kike gani ya kamata in dawo?
Eh to. Yau muna yaushe ne?
Yau Litinin.
To, ka bari ko kamar Alhamis haka ko Juma'a ranar sai.
Ranar Alhamis lokacin da kike kowa yake shana yake walwala, to shikenan. Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana wannan lokacin. Zan zo sai mu yi maganganu. Na gode.